Alaikum masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu wanda muke karanta muku littafin Zuciya Kowa da Irin Tasa ta Aishatu Muhammad. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda aka ɗaura auren Ashraf da Nafisa. To yanzu za mu ci gaba. Wani bakin ƙaton gida Ashraf ya ce mai yayi fakin. Daga bakin gate ɗin mutane ne sosai a tsatsaye, sannan wasu ɗauke da speaker da kyamara. Hakan ya sa Ashraf ya san 'yan jarida ne a gun. Kallon Nafiya wacce ke zaune, "Nafisa, kin gaji ko?" Kallon su ta yi sannan ta girgiza kai alamar a'a. Ya ɗan murmusa sannan ya ce, "Mun iso." Ta kalli waje, ganin mutane ya sa ta kalle shi. Ya buɗe mota ya sauka sannan ya zagaya ya buɗe mata. A hankali ta fito, jikinta duk a sanyaye. Ya kalli direban ɗin ya ce, "Bari in kawo maka kuɗinka." Ya amsa da to. Juyawa ya fara tafiya. Bai ƙarasa gun mutanen ba, kawunsa wato ƙanin babansa ya hango cikin tsananin mamaki da farin ciki ya taho da saurinsa. Wato ƙanin mahaifinsa a hankali ya taho ya buɗe masa ƙofa, ya amsa da to. Juyawa ya fara tafiya, bai ƙarasa gun mutanen ba, kawunsa wato ƙanin babansa ya hango cikin tsananin farin ciki ya taho da saurinsa. Kusa da Ashraf ya tsaya, ya ma kasa magana, sai dariya kawai yake. Ya ƙanƙame hannun Ashraf, mamakin da ya kama shi ba na ganin mamakin da ya kama ni ban ga Ashraf yana farin ciki sosai ba. Sai dai ya ce, "Kawuna ta da muku hankali ko?" Wanda ya kira da kawun ya gyara ya faɗaɗa murmushi ya ce, "Ashraf, duk mun ɗaga hankali ganin jiya a rafin Wudil gaba ɗaya wuni muka yi cir an rasa ko da takalminka ne a ciki. Mu mun sha ma ka cika, sai dai mahaifiyarka ta ƙi yarda sam, ta ce lallai kana nan da rai." Ya ɗan yi murmushi kaɗan sannan ya ce, "Bari na shiga ciki, sannan don Allah a ba mai mota kuɗin." Kai ya ɗaga mai cikin farin ciki. Ashraf ya juya ya kalli Nafi da ke tsaye ya ce, "Mu je mu shiga ko?" Kallon ta kawu ya yi sai dai bai ce komai ba. Nafi kam a hankali ta ƙarasa inda yake, nan suka fara tafiya. Hannu kawai ya ɗaga ma 'yan jarida suka nufi inda yake. Bai jira su ba ya nufi gate ya shige ciki. Inna lillahi, abin da Nafisa ta faɗa kenan a fili. Wani tafkeken gida ta gani, ba wai haɗuwa kaɗai ba. Gida ne ƙato, plate plate da yawa a ciki. In ka gani za ka ɗauka ko gidan haya ne wasu na masu kuɗi. Sai dai ina, gida ne na marigayi Alhaji Saminu, wato mahaifin Ashraf. Ya gina wannan tafkeken gida ne saboda ya zauna shi da 'yan uwan shi. Sannan ya yi flat da yawa ne saboda 'ya'yan shi idan sun taso kowa ya kama flat ɗaya ya zauna da nasa iyalan. Wannan kenan. Ashraf har ya haɗiye. Ashraf har ya ɗan yi nisa ya juyo bakin gate ɗin ya ga Nafisa a maƙale tana ta faɗin inna lillahi. A hankali ya taho ya zo inda take ya kalle ta. Ya ga ta runtse ido tsam ya ce, "Nafisa, mu je ko?" Kallonsa ta yi a tsorata ta ce, "Mu je ina?" Ya nuna mata hanya ya ce, "Ciki mana." Yawu ta haɗiye ta ce, "Ɗan birni." Ta ce, "Ɗan birni nan ɗin ina ne?" Ya ɗan canja fuska kaɗan ya ce, "Ba dai ki yadda da ni ba?" Kai ta girgiza da sauri alamar a'a. Ya ce, "Good, to in har kin yarda da ni mu je to." Duk da tsoro bai bar ranta ba, sai dai bata daina bin shi a baya ba. Can wani plate suka je, suna karyawa kwanar plate ɗin suka ga wata yarinya wacce bata fi sa'ar Nafisa ba, riƙe da faranti za ta shiga ciki. Ashar ya ce, "Little," ya faɗa tare da ɗaga mata hannu. Cikin mamaki ta juyo, ganin yayanta bata san sanda ta saki farantin ba, wanda ke ɗauke da lemon kwali a kai ba. Da gudu ta ƙarasa gunsa ta rungume shi, sai kuka. Ya ɗago ta kaɗan ya ce, "Little, kukan fa?" Hawaye take ta ce, "Yaya, ina ka shiga? Hankalinmu ya tashi sosai." Kanta ya shafa sannan ya ce, "To na ji, ya isa haka." Ya ɗan juya ya kalli Nafisa ya ce, "Little, zan shiga ciki, so nake ki shiga da wannan ta yi wanka ta ci abinci, ki bata kayan ki ta sa." Kallon Nafi ta yi sannan ta ce, "Wace ce?" Ya ce, "Zan faɗa miki. Momi fa?" Ta ce, "Duk fa muna ɓangaren Umma muna zazzaune. Momi jiya cir ko ruwa bata sha ba." Ya ɗan juya kai Little ta ce, "Yaya, ya kamata ka je ka ganta kafin ka shiga ciki, don da alama nan ka fara zuwa." Kai ya juya bai ce komai ba. Kallonsa ta yi cikin rashin jin daɗin yadda sam baya kula da mahaifiyarsu sosai, bayan kowa ya san yadda take tsananin son shi. Za ta yi magana kawai ta hango Anisa ta taho da gudu. Ganin tana kallon wani gun ya sa Ashraf ya juya haka. Hakan ya ba Nafi damar juyawa ta kalli gun ita ma. Da gudu ta taho sai da ta kusa zuwa inda suke, sai kuma ta tsaya daga nesa ta kafe Ashraf da ido.
Idanunta na zubar da hawaye. Nafi ta bi Asharaf da kallo. Yadda ta ga yana kallon ta yasa ta san akwai wani abun tsakaninsu. A hankali Asharaf ya fara takawa zuwa inda take, tana tsaye tana mai wani irin kallo mai tattare da ma'anoni, sannan hawaye na bin kuncinta. Nafi ta tsaye jiki a sanyaye tana kallon su, sai dai Asharaf ya zo kusa da ita kawai ta gifta ta gefensa ta gudu ta kusa da Nafi ta wuce ta nufi. Ta kusa da Nafi ta wuce ta nufi inda Little ta nufa ɗazu. Turus ta yi a gun, jikinsa duk ya yi sanyi. Little ta kama hannun Nafi ta ce, "Wuce mu tafi, za su fara abin nasu." To mai sauraro, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu a shiri na gaba ku ji inda za ta kaya akan Nafi, ga kuma Anisa ta zo wadda zai aura. To ku biyo.